حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, yan uwa masu kallo da sauran mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka na Sultan Sa'ad Abubakar da ke a nan shiya Gwiwa Tanke a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace rana. Yau Alhamis, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Kahfi, kuma mun tsaya aya ta 45. Yau za mu tashi aya ta 46, almalu wal banun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال فترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake ci gaba da cewa almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Ai su ita dukiya da 'ya'ya dukkanin su kawa ce ta rayuwar duniya. Bayan jiya Allah ya ba mu labarin ashabul jannataini, wayannan mutanen wayanda ɗayan su yake da gona biyu, ɗayan su baya da gona ko ɗaya. Kafirin da adda gona, maimakon ya gode ma Allah ya ce masha Allahu la quwwata illa billah, sai shiga alfahari, kuma sai Allah ya halakar da gonar. To bayan Allah ya gama ba mu kissa, sai ya tuna mana ai almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Ai dukiya da 'ya'ya da waccan ya ce ana aktharu minka malan wa azzu nafara, ai da dukiya da nafar ɗin, mutanen da yaran, dukkanin shi kawa ce ta rayuwar duniya. Me yasa Allah ya gabatar da almalu? Allah ya gabatar da almalu wal banuna, ya gabatar da dukiya sannan 'ya'ya, domin ɗan adam ya fi son dukiya bisa ga 'ya'ya a marahil na rayuwa ta ko da yaushe. Mutum yana son dukiya tun lokacin da ya yi wayo. Da mutum ya yi wayo yake son dukiya, amma ba wani lokaci yake son 'ya'ya ba. Mutum son 'ya'ya bai shiga cikin shi sai ya haihu, amma kafin ya haihu, kafin ya yi aure, yana saurayi, duk abin da yake burge shi shine dukiya. Yadda yake ganin yare ƙanana na wucewa, bai damu ya ce ya jawo su ba. Inda dukiya ce ga tana wucewa haka nan, da yanzu an kama shi, ya ɗauke wannan ya ɓoye, ya ɗauke wannan ya ɓoye. Amma yana saurayi ne, bai yi aure ba, yana cewa yaren nan sun dame mu, duk Allah ku yi gaba, masu yaren nan su jo su ja su, ba su burge shi, bai jin yaren suna da wani. Amma dukiya tun kafin ya yi aure, tun yana yaro ƙarami yake son ta, kuma in ya haihu ma zai ci gaba da son dukiya, ya tara 'ya'yan, yana son ya ban musu dukiya. Don sai Allah ya fara gabatar da dukiya. Sai Allah ya ce almalu wal banuna, dukiya da 'ya'ya, zinatul hayatid duniya, kawa ce tana rayuwar duniya. Nan babu suka ciki, kawai Allah na faɗin hakika ne da take. Kawa ce ga rayuwar duniya ga mumini idan ya amfani da ita, ba laifi ba ne ya samu 'ya'ya, ba laifi ba ne ya samu dukiya, ba laifi ba ne. Don haka Allah bai suka wa'anda adda 'ya'ya, Allah bai suka wa'anda adda dukiya. Amma wanda dukiyar ta jaye daga bautar Allah, wanda dukiyar ta jaye ga Allah, shine abin suka. Amma duk me yafi wai, sai Allah ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Al baqiyatu salihatu, me baqiyatu salihatu? Malam Sheikh Abubakar Gumi ya ce wa yandariju fiha, yana cikin shiga cikin baqiyatu salihatu ma fussirat bihi, duk abin da malamai suka fassara, min salawatul khamsi, na salloli guda biyar. Watan wasu malamai sun ce abin da albaqiyatu salihatu su ne wa'annan sallolin da muke yi guda biyar. Sai Allah ya ce wa'annan sallolin guda biyar khairun inda rabbika, su suka fi inda Ubangijinka thawaban, wajen lada. Ka zan kana tsare salloli guda biyar yafi a baka dukiya, yafi a baka 'ya'ya.
Wa khairun amala, kuma su suka fi abin guri wanda za a iske lahira. Wani duk abin da mutum ke gurin ya samu, gare ya tsare waɗannan sallolin guda biyar. Shine malam ya ce baqiyatu salihatu yandarju fiha ma fussirat bihi min as-salawatil khams, yana shiga cikin abin da malamai suka fassara da cewa salloli guda biyar ne. Wa amalil hajji, wasu suka ce zuwa aikin hajji shakin da baqiyatu salihat, watan ka je aikin hajji yafi a baka dukiya baka je aikin hajji ba, yafi a baka yaya baka je aikin hajji ba. Wa siyami ramadana, wasu malamai suka ce abin da abbaqiyatu salihat shine azumin watan ramadana. Wasu suka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan shine abin da ya fi inganci na fassarar baqiyatu salihat. Don haka in ka zauna kana subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, in ba qur'ani kake karatu ba, babu zikirin da ya fi wannan lada in ba karatun qur'ani ba. To yin wannan zikirin shi ya fi inda Allah, daga Allah ya baka dukiya ko kuma Allah ya baka yaya. Ku ji nan abin da Allah ya ce wal baqiyatu salihat. Abinda yake a larabci as-salihatul baqiyat, haka ya kamata misali a tsarin larabci, amma sai Allah ya kawo larabcin da ya fi wanda mutanen larabawa ke yi. In an ce as-salihatul baqiyat, as-salihatu ayyukan ƙwarai, al-baqiyat masu wanzuwa, sai Allah ya kaddamar da baqiyat domin ya ja hankalinka ka tabbata ayyukan su tabbatuwar su bata da shakka. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa, in kai za su tabbata gare ka. Sai Allah ya gabatar da baqiyat sannan ya ce salihat. Amma in larabci yau da gobe za a yi abin da za a ce as-salihatul baqiyat, ayyukan ƙwarai masu wanzuwa, sai Allah ya ce masu wanzuwa masu tabbatuwa ayyukan ƙwarai. Maimakon ayyukan ƙwarai masu tabbatuwa, sai Allah ya ce masu tabbatuwa ayyukan ƙwarai, sai suka koma albaqiyatu salihat domin Allah ya jawo hankalin mu ya zan cewa Allah ba zai zalunci kowa ba. To da Allah ya faɗi wannan sai ya cira ta ga halin ranar alkiyama, sai ya ce wa yawma nusayyirul jibala, ranar da za mu tafiyar da duwatsu, kaga cewa babu dutse. Taral jibala tahsabuha jamidatan.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Allah ce
صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Allah ce wataral jibala tahsabuha jamidatan, zaka ga duwatsu ranar alkiyama kana tsammanin kafe suke, wahiya tamurru marar sahab, tana tafiya kamar girgije. Watan ranar lafiya za a tafiyar da duwatsu gaba ɗaya. Allah ya ce wata sirul jibalu saira, za a tafiyar da duwatsu tafiya za su tafi. Nan ma Allah ya kuma maimaita ya ce wa yawma nusayyirul jibala, ranar da za mu tafiyar da duwatsu, ya zanka diba babu dutse, sun wuce, ana ganin su suna wucewa. Wataral arda bariza, kaga ƙasa fallau ta zo ga fili ana ganin ta ko ina. Dama duwatsu ke sa wata sai ga tulin duwatsu baka cinkan har zuwa ƙarshen da kake so ka gani, amma nan ƙasa za ta fito fallau. Wata al'arda barizatan wa hasharnahum, sai mu tadda su, mu tadda kowa, falam nugadir minhum ahada, babu wanda za a bari ba tadda shi ranar alkiyama ba. Don shi ake cewa ranar alkiyama yawmal mahshar, ranar za a tattara mutane na farkon su da na ƙarshen su, duk a tattara su waje ɗaya. Kasan za a yi cikakken taro, ko bana aka ko wannan lokacin namu aka yi taron aikin Arfa, za ga mutane tare cike sun cika sun taho, kuma yan kaɗan ne. Kowace unguwa ya ka ce wata tafi aikin hajji, kila mutum biyu ko uku suka tafi. To wannan rana kowa da kowa za a tara shi, da na farko zuwa na ƙarshe, da mutane da aljannu da mala'iku. Don shi aka ce mai yawmul hashar, ranar da ake tattara mutane. Shine Allah ce wa hasharnahum, muka tattara mutane, falam nugadir minhum ahada, kowa ban bari ba. Wa uridu ala rabbika saffan, aka gitta mutane sahu sahu, aka gitta aljannu sahu sahu, aka gitta mala'iku sahu sahu. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, haka za a yi sahu sahu, mala'iku za su jeru, aljannu su jeru sahu sahu, mutane su jeru sahu sahu. Shine Allah tabaraka ta'ala ce wa uridu ala rabbika saffa, za a gitta mutane wannan rana ga Ubangijinka sahu sahu. Sai Allah ya ce musu laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, kun zo muna kamar yadda muka halicce ku rana ta farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhsharun nasu yawmal qiyamati hufatan uratan gurla, za a tadda mutane ranar alkiyama hufatan, ba su da takalmi, uratan, Suna huntaye, ba su da tufafi, gurla, suna waɗanda ba su da kaciya, haka za a tattara su. Sai na Aisha radiyallahu anha ta ce, ya Rasulullahi, maza da mata a zindir, babu mai ganin wani, babu mai tufafi, kowa yana ganin wani. Sai Annabi sansan ya ce al'amari wannan yinin yayi tsananin da babu wanda ya kula ya kalli al'aurar wani. Kowa ba ta kallon al'aurar wani yake ba, kowa ta nafsi nafsi yake yi, kowa ta zunuban shi yake yi. Wani zunubi ne, watan zufa ne zai kawo mai bakin wuya, ya haɗiye shi saboda yawan zunubi ne. Wani zunubi ne zai kawo mai bakin ƙugu, wani zunubi ne zai kawo mai bakin guwayu, wani zunubi ne zai kawo mai bakin idon sau. Kowa gwagwadon zunubin da ya yi. Rana ta yau kusa kusa ga mutane, ba ta wani ya kalli al'aurar wani yake ba, kowa nafsi nafsi ta kai ne yake yi. Amma a wannan yinin Allah zai sa wasu mutane cikin inuwar shirar da babu inuwa sai tashi. A wani yini, wannan yinin wasu mutane suna cikin kwanciyar hankali, suna cikin natsuwa. Su ne waɗanda suka bi Allah a wannan gidan na duniya. Su ne waɗanda Annabi ya ta ba mu labari, shugaba mai adalci, ya kasance an shugabantar da kai a jiha, kai ke shugabancin jiha, ka yi adalci da wanda ya bi ka da wanda bai bi ka ba, da dan fatin ku da wanda ba dan fatin ku ba. An shugabantar da kai a local government, ka yi adalci da dan uwanka da wanda ba naka ba, da dan fatin ku da wanda ba dan fatin ku ba. An shugabantar da kai a wata ƙungiya, da wanda yake son ka cikin ƙungiyar da wanda baya son ka cikin ƙungiyar. An shugabantar da kai a iyalan gidanka, kana adalci tsakanin matanka. An shugabantar da kai a unguwa, an shugabantar da kai a kwamitin masallaci, an shugabantar da kai a islamiyya, an baka shugabancin makaranta, kai ne principal, an yi maka vice chancellor, an yi maka HOD na department. Ya kasance kana wa mutane adalci, to kana cikin wanda za su tashi cikin inuwa Allah da babu inuwa sai tashi. Haka nan akwai wani mutum da ya yi sadaka da hannun dama ya ɓoye, hannun hagu bai san abin da ya bayar ba. Wata in ya ba mutane sadaka baya zo ya ce ni ba wane wancan rigar. Haka ake in ka ba mutum sadakar riga ya sa sai ka ce mutane ka rigar can ba aza za ta yi mai kyau ba, wai ka nuna musu kai ka bashi wannan rigar. To ba haka ba, ka ba mutum sadaka da ba a san cewa kai ka ba da sadaka ba. Na gaya muku a Zainul Abidina, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka yake yi. Sai da ya rasu aka zo aka ga gari a baya ne, aka gane cewa shi yake yin sadakar gari. Ashe da daddare iyaka ya ɗauki buhu, bai sa yaro ne ya ɗauka domin kada yaro ne ya gane shi yake yin sadaka, bai sa bayi ne su ɗauka, sai ya ɗauki buhu baya ne, sai ya je tsakar dare sai ya kwankwasa a gida. In ya ji za a fitowa sai ya aji buhun, sai ya sheka da gudu. Kawai mutane su sai su ga buhun abinci, ba san wanda ya ba su ba. To me irin wannan sadakar ya ɓoye, ya san wani da ke buƙata. Wata ran Sheikh Jafar, Allah ya mai rahama, ya ba mu labari da ya iske mu a jami'an Madina, ban manta yana shekara ta biyu, ya ce na yi zama a nan, ina tsammanin cewa a wannan gidan nan ya zama, a wannan hostel ɗin nan ya zama, na taɓa zama cikin wahalar kuɗi, banda kuɗi, banda dukiya, ga an yi min haihuwa, ga ni kuɗin da ake bani na scholarship sun ƙare. Wani ya bani kuɗi, ya ce wani ya ce in baka, amma ya ce wallahi ka in gaya ma kowa ne. Ya ce har yau ban san kowa ne ba ne, kuma kuɗi masu yawa. Akwai mutanen da ke haka, sai su ba da sadaka, su ba da zakka, su ce su ba da sadaka, su ce ba mu son kowa ya sani. Har yanzu akwai su, ba sai can ba, har yanzu akwai su. Akwai mutane da suke ta ɗaukar nauyin karanci karancen mu wanda ake sakawa a FM, wanda ake sakawa a NTA, su ce malam, sharaɗi na shine don Allah, don girman Allah, kada a yadda a faɗi ni ne, don Allah in ba kai ba bani son kowa ya san ni na yi. Akwai masu yi a sani, kun ba laifi ba ne domin wasu su ji su yi, amma akwai waɗanda ke yin haka har yanzu. Na san mutane a jihar Sokoto fiye da mutum huɗu, mutum ne da mutum huɗu wanda ke yan jihar Sokoto ne, kuma su suke ɗaukar duk karanci karancin da kuke ji in sallah ta wuce bayan azumi, ku ji an sa karanci karanci a rediyo, an sa karanci karanci wata a TV, su suke ɗaukar nauyi. Amma dukkanin su kamar sun haɗa baki. Akwai program ɗaya da mutum biyu ke ɗaukar nauyi ne, wannan ya kawo rabi, wannan ya kawo rabi, amma wancan bai san wancan ba, wancan bai san wancan ba. Kowane sharaɗi ne, don Allah mallam kakka bari wancan ɗayan ya san ni ne, shi ma wancan kakka bari wancan ya san ni ne. So akwai mutane masu yi saboda Allah, irin su Annabi sai ya ce za su shiga ƙarƙashin inuwa Allah radda babu inuwa sai ta shiga. Wannan radda Allah ya ce wa uridu ala rabbika saffa, za a gitta mutane ga Ubangijinka sahu sahu. Cikin su akwai mutumin da wata mata mai kyawo mai dukiya ta kira shi su yi alfasha, sai ce inni akhafu Allah, ni na jin tsoron Allah, ba zan yadda in yi alfasha ba. Cikin su akwai mutum biyu waɗanda suka yi so junan su saboda Allah, saboda Allah ɗaya yake son wani, saboda Allah suke haɗuwa, saboda Allah suke rabuwa da juna. Cikin su akwai mutumin da zuciya ta tara ta ga masallaci, ko da yaushe masallaci yake. Shi baya komi an ce ana neman wane, ka ce yana masallaci, ana neman wane, yana masallaci. Class rep kamar irin ka, ana cewa kana masallaci, ya ga ce ka class rep, sai a ce yana masallaci. Ka dage ka yi ta abin da kake abin ƙwarai ne, ya kasance zuciyarka ta ta'allaku ga masallaci. Wannan yana cikin mutum bakwai waɗanda Allah yake sa cikin inuwa ce da babu inuwa sai tashi. Mutanen sun fi bakwai. Ayyuka da yawa Annabi sansan ya faɗi waɗanda Allah ke sa mutum cikin inuwa da babu inuwa sai tashi. Muna roƙo Allah ya sa mu cike. Allah ya ce wa uridu ala rabbika saffa, Sai a gitta ma Allah mutane, a gitta mai aljannu, a gitta mai mala'iku sahu sahu. Sai Allah ya ce laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida. Kafirai cikin ku sun yi tsammani, sun raya cewa ba za su haɗu da mu ba. Ji wancan ya ce ma azunnu an tabi da hadhihi abada. Shine sai Allah ya ce bal za'amtum allan naj'al lakum maw'ida. Kun raya cewa ba za mu samu ku wani bagire ba, ba za mu samu ku wani wuri ba da za ku zo ku same mu. Sai ayyaya.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Allah ce wawudi alkitabu, sai a aza littafi. Malam ya ce kitabu kullum mi'in fi yaminihi minal mu'minina, littafin kowane mumini za a ba shi ga hannu na dama, wa fi shimalihi minal kafirina, su kuma kafirai za a ba su littafin su hannun hagu. Fataral mujrimina alkafirina, rannan sai kaga mujrimai, kaga kafirai mushfiqina ay khaifina, suna jin tsoro mimma fihi, na abin da a cikin wannan littafin. Abinda a cikin littafin yana firgita su domin an ba su littafin da hannun hagu. Wa yaquluna inda mu'ayanatihim ma fihi min sayyi'ati, idan suka ga abin da a cikin mummunan aiki da suka yi sai su ce ya laitana, ya wailatana, kai mu, ai halakatina, ya halakan mu. Sai su ce ya wailatana mali hadal kitab, me ke damuwa wannan littafin? Sai su koma suna zargin littafin bayan kansu ya kamata su zarga, su ne suka yi miyagun ayyuka. Sai su koma suna zargin littafin. Sai mali hadal kitab, me ke damun wannan littafin ne? Me damun wannan littafin ne? La yugajiru sagiratan wala kabiratan, babu ƙaramin aiki ko babba da ya bari illa ahsaha, face ya kidan yeshe. Wa ahsa kullu shay'in adada, ba san aikin Allah ba ne. Su littafin ko wanda ya iya karatu ko wanda bai iya karatu ba zai iya karanta domin aikin ka ne a ciki. Ba dole sai ka iya karatu ba, dole sai ka iya tadda baki ba. Suka diba sai su ce kai can mu, me ke ga wannan littafin ne? Baya barin ƙarami ko babba sai ya kidanye. Wa wajadu ma amilu hadiran, sai su samu abin da suka aikata halacce yana nan gaya suna gani ne. Allah ce wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zalunta komai kowa. Duk wanda yayi, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da kai na alheri zaka gani, Ubangijinka baya zalunci. Kai zaka yi aikin alheri kamance amma yana nan rubuce, zaka yi mugun aiki kamance yana nan rubuce. Don haka kowane mu yayi wa kanshi tanadi, kowane mu ya tabbata yayi aikin ƙwarai domin ya samu babban rabo lahira, domin ya ga littafi ne ya ce ha umu qra'u kitabiya, ya jama'a ku karanta ga littafi na an bani, ku karanta ga sakamako na an bani. Kada ya mugun aiki ya zo yana cewa ya laitani lam uta kitabiya, kai cona da inda ba bani littafi ba. Haka mutane za su kasuwa kashi biyu, da mai alfahari yana nuna mutane littafi ne yana jin daɗi yana cewa ha umu qra'u kitabiya.
وأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Haka Allah zai gaya musu ya ce kulu washrabu hani'an, ku ci ku sha lafiya lau, ku ci ku sha halas malak, bima kuntum bima aslaftum fil ayyamil khaliya, saboda ayyukan da kuka yi a wa'ancin kwanakin. Yanzu duk mai jin wannan wa'azin, duk mai jin wannan tafsirin da shi ake, shike da ayyamul khaliya. Ayyamul khaliya su ne wa'annan kwanakin da kake azumi, wa'annan kwanakin da in an jima zaka je ka yi qiyamul laili, wa'annan kwanakin da zaka yi ɗauka azumin nafila ka gama na farilla, wannan kwanakin da zaka iya sadaka da dukiyarka, wannan kwanakin da zaka iya baqiyatu salihatu da aka faɗi khairun inda rabbika thawabun wa khairun amala. Amma da ka rasu yau, Baka da ayyamul khaliya. Ayyamul khaliya sun kare. Ayyamul khaliya su ne wa'ancan in kayi aikin ƙwarai da su, in kayi mugun aiki. Haka wa'anda suka aka ba littafin suna hagu, ba su ka jawo mu da ayar su ba. Allah ya tsare mu da ba mu littafin mu da hannu hagu. Daga nan sai Allah ya ba mu labarin asalin halittar ɗan adam, cewa ɗan adam fa ya bawa wani kuri, ni mai dukiya nake, ba a haɗa ni da talakawan sahabbai. To duk asalin ku ɗaya ne, ga asalin ku nan. Sannan kuma domin mu ji girman kai na farko da aka fara yi, wa ya fara yi kuma me makoma ta yi? Karanta mu ji.
وإذ قال ربك وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس، فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت
Mala'ikatu sujudu li Adama, ka tuna lokacin da muka ce ma mala'iku ku yi sujuda ga annabi Adama, fasajadu illa Iblisa, suka yi sujuda dukkanin su face Iblisa, shi ɗaya bai sujuda ba. Kana minal jinni, shi ma ba mala'iki ba ne, cikin aljannu yake. Fa fasaqa an amri rabbih, sai ya fita daga umunin Ubangiji ne, yayi fasikanci. Fasaka ay kharaja, duk wanda ya fasikanci ya fita daga umunin Ubangiji. Sai Allah ya ce afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya, shi yanzu za ku riƙi shi shaiɗan da zuriya ce, za su riƙe su a matsayin waliyai. Zuriya ta su ne shaidannun aljannu da kullum muke cewa minal jinnati wan nas. Zuriya ta su ne shaidannun aljannu. Kowane shaidanin aljannu akwai wani shaidanin aljani, akwai wani abu da yake yi. Akwai shaidanin aljani da ke rabawa tsakanin mata da miji. Akwai shaidanin aljani da ke sa fada tsakanin iya da iyayensu. Akwai shaidanin aljani da ke sa mutum waswasi cikin sallah. Annabi ya ce suna ne Khinzib, haka a suna ne, shine ke zuwa sai ya hana bawa kula wajen sallah, sai ya kasance baya kula cikin sallah, yana ta waswasi, yana ta tunani. Wasu su annabi ya ba da sunan su, wasu su annabi bai ba da sunan su ba. Amma nan Allah ya gaya muna shaidan yana da zuriya. Allah ya ce za ku riƙe shi da shi da zuriya ta su kasance auliya'a, su ne majibinta, min duni, koma bayana. Maimakon ku riƙe ne ni Allah ya kasance ni ne majibincin ku, sai ku riƙe shaidan. Wahum lakum adu, face ko alhali ko su makiya ne gare ku. Bisa lil na badala, azzalumai waɗanda suka ɗauki shaidan ya kasance shine badali, suka ɗauke shi shine abin riko kuma bayan Allah, tir da abin da suka ɗauka. Bisa lil na badala, tir da musanyar da suka yi, suka ba Allah suka ɗauki shaidan, tir da wannan musanya. Ma ashattuhum khalqas samawati wal ard, Allah bai gwada musu ba wayannan da kuke shirka da su, Allah bai ma gwada musu yadda ya halicci sama da ƙasai ba. Wala khalqa anfusihim, Allah bai gwada musu yadda ya halicci kansu ba ma. Wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda, Allah ya ce a ba zan riki wayanda yake batattu ba in riƙe su su ne wayanda za su taimako na wajen ya aiki, ba zai yiwu ba. Don haka duk wayanda ake bauta maka ma bayan Allah, ba Allah bai nemi shawarar su ba, Allah bai shaida musu ba lokacin da ya halicci sama da ƙasa, Allah bai nemi shawarar su ba, Allah bai shaida musu ba lokacin da ya halicci su kansu da yake Allah ya halicce su, Allah bai shaida musu ba, bale su su zan wani abu da za su yi halitta ko su zan wani abu da za a kira koma bayan Allah. Allah ya ce wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda, ban kasance ina ɗaukar wayanda suke masu ɓatar da mutane ba, su ne shaidannu adudan. Mala ya ce awanan fil khalqi, wanda za su taimake ni wajen halitta. Wa kaifa yuti'unahum, ya za a yi mushrikai su dinga yi musu da'a? Ba su suka halicci sama ba, ba su halicci kasa ba, ba su halicci kawunan su ba, ba su suka taimaki Allah wajen halitta ba, a ce Allah an riƙe su abokin tarayya. Wanda ya haka bai dace ba.
حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا.